Akpabio ya ce matsalar tsaron Najeriya za ta zo ƙarshe cikin makonni 2 bayan zaɓen 2027. Kotu ta sanya Naira miliyan 200 a matsayin kuɗin belin Nasiru El-Rufa'i. Babu wata kotu da ta wanke Murtala Sule Garo daga tuhume-tuhumen da ake masa, in ji mai magana da yawun kotunan jihar Kano. Ga cikakkun labaran tare da ni Salisu Ado Suleiman. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya ce ƙaruwar da ake gani a hare-haren ta'addanci a faɗin ƙasar wata manaƙisa ce da aka shirya da nufin kawar da hankalin Bola Ahmed Tinubu daga aiwatar da sauye-sauyen da gwamnatinsa ke yi. Akpabio ya bayyana haka ne a Abuja yayin da yake gabatar da saƙon fatan alheri a wajen ƙaddamar da babbar shalkwatar hukumar tara haraji ta ƙasa. Kalaman nasa na zuwa ne ƙasa da awanni 24 bayan ganawar sirri da shugaba Tinubu ya yi da babban hafsan tsaro Olufemi Oluyede tare da wani babban jami'in soja daga ƙasar Faransa fadarsa da ke Abuja, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a ƙasar, ciki har da wani hari ta sama da ya janyo cece-kuce, inda aka halaka fararen hula da dama a kasuwar Jilli da ke kan iyakar jihohin Yobe da Borno. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawan Najeriya Ali Ndume ya bayyana cewa za a iya magance matsalar tsaro da ke addabar ƙasar cikin watanni 6 kacal, matuƙar gwamnatin tarayya ta yi abin da ya dace. Ndume ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, inda ya nuna damuwa kan yadda hare-hare ke ƙaruwa musamman a yankin arewa maso gabas. Sanatan ya jaddada cewa abin da ake buƙata ba wai ci gaba da ƙorafi ba ne, illa ɗaukar tsauraran matakai tare da nuna cikakkiyar aniyar kawo ƙarshen matsalar. Haka kuma, ya yi alawadai da ci gaba da asarar rayukan jami'an tsaro ciki har da manyan hafsoshi. Yana mai cewa irin waɗannan hare-hare na nuni da irin girman ƙalubalen da fannin tsaro ke fuskanta, waɗanda ke buƙatar a magance su cikin gaggawa. Babbar Kotun Tarayya da ke Kaduna ta amince da bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i kan zargin cin hanci da rashawa, wanda hukumar ICPC ta shigar a kansa. Alƙalin kotun Rilwanu Aikawa ya yanke hukuncin ne bayan sauraron hujjojin ɓangarorin biyu, inda ya amince da bayar da belin kan Naira miliyan 200 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Sai dai El-Rufa'i zai ci gaba da zama a tsare a hannun ICPC har sai ya cika sharuɗan beli. Daga cikin sharuɗan da aka gindaya, dole ne ɗaya daga cikin masu tsaya masa ya kasance ma'aikacin gwamnati daga mataki na 15 zuwa sama, yayin da ɗayan kuma dole ne ya zama sarki ko wani shugaban gargajiya da aka amince da shi, tare da ajiye fasfo ɗinsu a kotu. Har ila yau, kotun ta hana El-Rufa'i yin duk wani bayani ga jama'a dangane da shari'ar, tare da umartarsa ya riƙa halartar duk zaman kotu ba tare da gazawa ba, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir Lawal ya yi watsi da rahotannin da ke cewa an dakatar da shi da Atiku Abubakar daga jam'iyyar ADC a jihar Adamawa. A ranar Litinin ne wani ɓangare na jam'iyyar a jihar ƙarƙashin jagorancin Raji Zumo ya sanar da dakatar da su tare da shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar Sadiq Ibrahim. Sai dai da yake martani, Babachir Lawal ya zargi waɗanda suka sanar da dakatarwar da kasancewa taron 'yan ƙwaya, yana mai cewa ba su da hurumin ɗaukar irin wannan mataki a cikin jam'iyyar. Haka kuma, shugaban jam'iyyar ADC na jihar Adamawa Shehu Yohana ya ce sanarwar da aka danganta da Raji ba ta da tushe, yana mai cewa tun kafin wannan lokaci ya fice daga jam'iyyar. Mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ya bayyana cewa babu wata kotu da ta wanke tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano a zaɓen 2023 Murtala Sule Garo. Baba Jibo ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da DW Hausa biyo bayan da wani labari ya karaɗe shafukan sada zumunta na cewa an wanke Garo. A cewarsa, dukkanin wata tuhuma da ake wa Murtala na nan a gaban kotu. Hasali ma galibin alƙalai suna cikin hutun Ista a halin yanzu. Ya kuma ƙara da buƙatar a riƙa tantance labarai domin gujewa yaɗa bayanan da ba na gaskiya ba da kuma jawo ruɗani a cikin lamura. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama ga bitar muhimman kanunsu. Akpabio ya ce matsalar tsaron Najeriya za ta zo ƙarshe cikin makonni 2 bayan zaɓen 2027. Kotu ta sanya Naira miliyan 200 a matsayin kuɗin belin Nasiru El Rufa'i. Babu wata kotu da ta wanke Murtala Sule Garo daga tuhume-tuhumen da ake masa, in ji mai magana da yawun kotunan jihar Kano. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar labaran, sai ni da na gabatar Salisu Ado Suleiman nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.